To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar jihar Kano, ina taya mu jaje da wannan ibtila'i ya same mu na wannan shari'a da kotun ƙararrakin zaɓe ta yanke akan gwamnan mu zaɓaɓɓe. A kuma ina kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu. In Allah ya yarda, na san mai girma gwamna da kuma jam'iyya za mu ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba. Yin wannan hukunci ba ya nuna shi kenan kuma an yanke wa ƙauna cewar ba za mu ci gaba da gwamnati ba. Don haka ina fatan al'ummar jihar Kano su ba wannan gwamnati ta mu haɗin kai, duba da irin abubuwan da ta bullo da shi na alkhairi, saɓanin da gwamnatocin baya da suka zo. Kowa ya sani cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda jama'ar Kano suka ba trust kuma shi suka zaɓa. Don haka a kwantar da hankali, in Allah yadda akwai kotu ta gaba. Za mu je za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu dawo da al'ummar jihar Kano abin da suka zaɓa. A zauna lafiya, kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zaɓa wa jihar Kano abin da ya fi zama alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan hukunci da kotu ta yi a warware shi a kotu ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna?
Honorable Musa Nuhu Yankaba, kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano.